أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Alhamdulillah, yau muna Litinin 10 ga watan Ramadan, hijira ta annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya ta annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Muna nan a cikin suratul Baqara a aya ta 33, wanda jiya mun kwana aya ta 34 da uku. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi aya ta 34, wanda a jiya mun karanto kissar mala'iku da Annabi Adamu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam na waɗannan ababe da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu sunayensu da hikimominsu, sannan ya bijirar da su ga mala'iku da cewa su faɗi sunayen waɗannan abubuwan, su ba da labari game da su. Mala'iku ba su iya ba bisa ga tsari na Allah maɗaukin sarki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'ika Annabi Adamu da ya sanar da mala'ikun ya gaya musu. Kuma wannan abu ya faru ne a dalilin wannan tutiya da mala'iku suka yi cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To akan wannan ne wannan abu ya faru. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi muna sardin wannan kissar ta da yadda abun ya faru. A ƙarshe Annabi Adamu ya sanar da su kowane abu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan, kun ga hikimar da nake nufi nace inni a'lamu ma la ta'lamuna ta bayyana, cewa dama ni ina sane da abin da ba ku sani ba. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa to tunda yanzu Annabi Adamu ya zama malamin ku kenan. Ba ku sani ba, shi ya sani. Kun kasa bayani, shi ya yi bayani, kuma har ya yi muku bayani. Don haka abin da ya rage yanzu, sai ku gaida shi gaisuwar ɗalibi ya zuwa ga malami. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Ka ambata musu ya Rasulallah, wannan idh ɗin tana a mahallin nasba ne, domin a matsayin maf'uli take. Ma'anar shi wa dhkur lahum idh, ka ambata musu ya Rasulallahi lokacin da qulna lil mala'ikati, muka ce ma mala'iku, in ji Allah subhanahu wataala, sanda muka ce ma mala'iku isjudu li adama, ku yi sujada ga Adamu, sujuda tahiyyatin, sujada ta gaisuwa, bil inhina'i, da sunkuyawa haka, ku sunkuya na salutin, na gaisuwa, na girmamawa. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi ma mala'ikan Adamu sujada da sunkuyawa, au ka annahu sujudun hina'in, ko ka ce sujada ce ta sunkuyawa, laisa sujuda ibadatin, ba wai irin sujadar ibada ba, domin ita sujadar ibada ba ta ansa sunanta na sujada, kamar yadda muka yi bayani a kwanan baya, sai waɗannan gabbai na sujada su bakwai, kowace gaba sai ta hau ƙasa sannan ta amsa sunanta ta sujadar ibada. Na farko fuska, goshi da hanci sai sun sauka akan ƙasa, ɗai kenan. Na biyu tafuka su biyu sai sun sauka ga ƙasa, uku kenan. Na huɗu da na biyar guwawu, sai kowace gwiwa ta sauka ga ƙasa, biyar kenan. Na bakwai yatsun ƙafafuwa manya sai sun sauka ga ƙasa. Waɗannan gabbai su ne ake ce ma gabban sujada, mawadi'us sujudi, guraren da ake sujada da su. To muddin ba hawa suka yi a ƙasa ba, wannan sujada ba ta ansa sunanta sujada kammalalla ta ibada ta sallah ba. Ba wai irin wannan tsugunni ko durƙuso ko wannan sunkuyawa ɗin ba ne sujada ko alama, ba shi ba ne ba. Wannan girmamawa ne, ban girma ne zuwa ga wani mai girma a wajenka, ba shi ne sujada ba ko alama. Domin idan durƙuso ko tsugunni ko wannan tankwarawa ɗan sun rusuna a gaida wani shine sujadar, to ai ya fi sauƙi. In aka zo wajen sallah, sanda mutum ya ƙara Fatiha da sura, ya je ruku'i ya ɗago, shi kenan sai ya ɗan yi durƙuson kawai, ba sai ya kai goshin ƙasa ba, sai ya ci gaba da sallah. In shi ma sujada ne. In mutum ya yi haka, sujadar ta yi? Sujadar ba ta yi ba. Ashe kaga ba shine hakikanin sujadar ba kenan. Ko kuma ya yi tsugunne, in ya ɗago daga ruku'i, maimakon ya kai goshi ƙasa, musamman in yana cikin rana a cikin yashi, kaga shi kenan sai ya tsugunna. In ya tsuguna sai kuma ya miƙe ya ci gaba da sallah. In an ɗauki cewa tsugunni sujada ce, ai ku bai yiwa ko ba wanda zai zo sallah a ce ya tsugunna kuma a ce ya yi sujada. Ba wanda zai zo sallah ya durƙusa a ce ya yi sujada. Kuma ko da al'adance a Hausance, in ka hango mutum tsugunne, ai ba za ka ce wancan da yake sujada ba. Me za ka ce? Wancan da a tsugunnanta, abin da za ka ce kenan. In ka hango mutum durƙushe, ba ka cewa wancan da ya yi sujada ɗin can, sai dai ka ce me? Wancan da ya durƙusa ɗin can. Ashe ka ga durƙuso da ruku'i da tsugunni ko alama ba sujada ba ne ba. Sannan kuma in mu ɗauki cewa sujadar ne, don haka ba a yi ma wani sai Allah, don sujada cikin sallah ana yi haka ne. Mu ɗauki cewa tsugunnin ko durƙusan sujadar ne, kuma cikin sallah ana yin su, don haka ba a yi wani abin da ake ma Allah a cikin sallah. To da yaya aka yadda a gaida wani ɗin ba da tsaye ba? To a cikin sallah babu tsayuwar? Tsayuwar farilla ta sallah kusan guda nawa ce? Ga dai tsayuwar kabbar harma farilla ce a sallah, takbiratul ihrami wal qiyamu laha. Kaga tsayuwar kabbar harma ita ma farilla ce. Ga tsayuwar Fatiha farilla ce. Ga tsayuwar bayan dagowa daga ruku'i farilla ce. Kaga akalla akwai a raka'a ɗaya kenan. A raka'a ta farko mun samu tsayuwa guda uku wadda dukkanin ta farilla ce. To in an ce ba a sujada irin na durƙuso ko tsugunni ga wani don ana yi a cikin sallah, ita ma tsayuwar ana yin ta a cikin sallah ai. To kenan har yanzu sai a gano wata kaifiya dai wanda za a rinka gaisuwa da ita, ba tsugunnin ba, ba durƙuson ba, ba kuma tsayuwar ba, tunda duk ana yin su cikin sallah ai. Ina fatar an fahimta. Saboda haka wannan ko alama. Sannan kuma ko ba komi, Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi ya ce innamal a'malu binniyat, dukkanin ayyuka suna tafiya da niyya. Kai da ka zo ka durƙusa ka gaida babanka ko ka gaida malaminka ko ka gaida shehinka ko kika gaida mijinki ko ka gaida yayanka, wannan ko alama kai ba kana nufin ka mishi sujada irin wanda ake ma Allah ba ne subhanahu wataala. Allah zai maka, Allah zai hukunta ka da niyyar ka ne. Allah zai hukunta ka da niyyar ka ne. To shine ma'ana. Sai Shehu radiyallahu ta'ala ya ce a sujuda tahiyatun bil inhina shine sujada ta gaisuwa da sunkuyawa, au ka annahu sujudun hina'in, ko kuma ka ce sujada ce ta sunkuyawa, laisa sujuda ibadatin, ba sujada bace irin ta ibada. Hadha sujadar ibada la yastahiquhu illa Allah, ba wanda ya cancanci sujadar cikin sallah irin ta cikin sallah sai Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala mai albarka da ɗaukaka. Au ju'ila Adamu, ko kuma an san au ju'ila Adamu, ko an sanya Annabi Adamu qiblatan lahum, ya zama kamar alƙibla ga su mala'iku din, kama ju'ilatil ka'batu, kamar yadda aka sanya Ka'aba qiblatan lana, watan alƙibla gare mu. Shehu radiyallahu ta'ala ne ce in ma mun ɗauki sujadar da Allah subhanahu ta'ala ya ce an mala'iku su yi ma Annabi Adamu, to a haƙiƙa ba shi suka yi mawa ba, Allah ne suka yi ma, ubangijin Adamu ne suka yi mawa. Ille an sanya musu Adamu ya zanto me alƙibla gare su, kamar yadda muke sujada ma alƙibla, ita muke ma sujadar, a Allah muke yi mawa, amma aka sanya ita ce wadda za mu fuskanta mu yi me, mu yi sujadar, amma a haƙiƙa ba ita ce muke yi ma sujadar ba, ubangijinta muke yi ma sujada. An fahimci ma'ana? Ko yanzu Allah ya mutum arziki, Allah ya tai mana na zuwa aikin haji ko umara, ga ka ga Ka'abar za ka yi sujada, ai ba wannan bakin ɗakin ne kake masu sujada ba, a'a ubangijin shi ne kake masu sujada, amma an sanya wannan bakin ɗakin ya zanto shi ne alƙiblar da za ka fuskanta ka yi ma Allah sujada ɗin. To shi ne ma'ana. Shi ya ce ko kuma an sanya Annabi Adamu ya zanto alƙiblar da za su fuskanta su yi ma Allah sujada, kamar yadda aka sanya Ka'aba ta zama alƙiblar da mu musulmi za mu fuskanta amma mu yi ma Allah sujada subhanahu wa ta'ala. Ina fatar an fahimta. To shine kama ju'ilatil ka'batu qiblatan lana nasjudu ilaiha, muna fuskanta ta mu yi sujada, amma wala nasjudu laha, ba ita muke mu sujadar ba hakikatan a hakika. Wa ala kulli halin, shi ya ce ta kowane hali dai, hadha sujudu, wannan sujada, li ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, sujada irin ta ibada ga wani Allah madaukin sarki, mansuhun, an shafe ba a yi. Fasajadu, Allah subhanahu ta'ala na cewa mala'ikun nan su yi ma Annabi Adamu sujada, ba su yi wata wata ba, fa sajadu, sai suka yi sujada din. Kamar yadda muka sha bayani, ita fa tana cikin haruffan da ake adafi da ita. A ka'ida ta malaman balaga, idan aka yi adafi da fa, wannan adafin da aka yi da fa'un yufidu ta'jila, yana ba da ma'anar gaggawa, yana ba da ma'anar gaggawa. Ka gana Allah subhanahu ta'ala ya ce wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama fa sajadu. Allah na cewa ku yi maza maza suna yi, ba a ce wa sajadu ba, ba a ce wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama wa sajadu, sai aka ce fa sajadu. Kuma ba a yi adafi da thumma ba, a ce thumma sajadu. Kaga ana ɗaukar jinkiri don ita thumma littarahi. Kowanne daga cikin waɗannan adawato na adafi akwai abin da yake badawa na ma'ana. To ita fa tana ba da ma'anar ta'jili, gaggawa. Ina fatan an fahimta. Irin nan, irin inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai Allah ya ce fa yakun. Kaga Allah na ce ma abun zamo, maza maza abin yana zamowa. Irin wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa. Allah na cewa Musa jefar, fa alqaha. To wannan duk tufidu ta'jila. Wannan a ƙa'ida don a kiyaye wannan yana ba da ma'anar gaggawa ne. To shine Allah na ce masu yi sujada ɗin nan, fa sajadu, maza maza sai suka yi sujada ɗin nan. Illa iblisa, sai Iblis kawai, huwa abul jinni, shine uban aljanu, kana bainal mala'ikati, yana dai tsakanin mala'iku ne kawai, amma shi ba daga mala'iku yake ba, daga cikin aljanu yake. Aba, sai yaki eh mutane amina sujudi, sai ya ƙi yin sujada ɗin, wastakbara, ya yi girman kai, wa ƙala, sai ya ce ana khairun minhu, ai na fi shi, wa ya fi Adamu, ya zai yi sujada ga wanda ya fi?
Kaga ya girman kai kenan. Na farko, wannan aya ta tabbatar mana da cewa shedan Iblis la'anahu Allah ta'ala bai cikin mala'iku, daga aljanu yake, ille an aje shi yayi rayuwa ne a tsakanin mala'iku, amma asalin shi ba daga mala'ikun yake ba. An fahimci ma'ana? Kuma wata aya ta gaya muna: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Kana minal jinni, sai Iblis kawai da yake dama daga aljanu ne asalin shi. Kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih, sai fasikanci daga barin umarnin ubangijin shi. To wannan kenan, abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wannan aya tana gaya mana cewa a shaidan ya yi girman kai, wastakbara, ya yi girman kai. Lalle ne shaidan ya yi girman kai, saboda asalin shaidan daga wuta ne. Asalin shaidan daga wuta ne, kuma shi ya faɗi da bakin shi, yana cewa khalaqtahu min tin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace Allah, ai ka halicce ni daga wuta ne, inji Iblis, shi ko Adamu daga laka. Daga shi yana ganin wutar ta fi laka, shi yasa ce ana khairun minhu, ai na fi shi. Kuma asalin girman kai, wuta ita ce asalin girman kai. Asalin tawadu'u, ƙasa tana cikin asalin tawadu'u. Yanzu nan za a fahimci haka. Yanzu mutum na so ya gano irin girman kan wuta, wanda shi shedan lalle ne ya yi girman kai saboda asalin shi daga wuta ne, ita kuma wuta girman kai gare ta. Yanzu in ka samu kara, sai ka kunna mishi wuta, ka kyasta a shana, ka samu kara ya kama bal bal bal, to sun koyar da kan wutar ƙasa ka gani. In ka mai da kan wutar ƙasa, me za ta yi? Oge wai ba ta yadda ta yi ƙasa ba. Saboda me? Girman kai. Ba ta yadda ta yi ƙasa ba. In ka cinna ma kare wuta, in ka sun koyar da shi, bai yadda ya ƙasa, wuta ba ta yi ƙasa, sai da ta yi me? Sama za ta tana ƙoƙarin laso hannunka, wai ka mata laifi, kana son ka ƙasƙanta ta, ita da an maɗaukakiya. Kaga girman kai kenan, al'adar wuta ce. Ita kuma ƙasa, da za ka danƙi ƙasa don ɗaya yanzu ka watsa ta, ka ce kana son ta yi sama, me zai faru? Dawowa za ta. Saboda me? Za ta ce a a a a, don Allah kaka ɗaukaka ta, ita a'a, ba ta dai ƙasa ɗinta, saboda tawazu kenan. To bai san shi shedan suka kai ne da ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ita ƙasa tawazu gare ta, ita kuma wuta girman kai gare ta. Kuma Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawazu don Allah, Allah zai ɗaukaka darajar shi. Shi yasa ita ƙasa kaga dukkan ababen rayuwa da ita muke yi, da ita cikinta muke shiga mu rufa maka mu asiri, mu kwanta, mu huta, mu yi aure, mu hayayyafa, duk a cikin ƙasa ne, a ƙarƙashinta mu yi gini da ita. In kuma ɗan adam ya ƙare abin da Allah ya yanko mishi na rayuwa, na ajali ya sauka ya cika, kuma ƙasar ke rufa mishi asiri. Domin da ba a buɗe ƙasar an sa an rufa wa ɗan adam asiri ba, me zai faru? Kaga tuna asiri, domin kumbura zai yi, ya fashe, ya yi wari, unguwan ma gaba ɗaya ba gidan mai buwa ya zama an fahimci ba ta shakuwa. To ashe kaga ƙasa ne, saboda wannan tawazu nata, Allah ya kaddara mata wasu ababe na rufin asiri waɗanda ita kaɗai ke iya ɗan adam. Amma ko a mafalki mutum bai so ya ga yana kusantar wuta, saboda me? Allah ya sanya kyamata a cikin zukata. Don me? Saboda girman kai. Dama shi abu mai girman kai abin kyama ne, abin ƙi ne. Ina fatar an fahimta. To shine hikimomin da ke cikin nan ne. Wa kana minal kafirina, sannan shaidan yana cikin kafurai. Iblisu, shewa ya ce Iblis kana yusamma bi Azazil. Asalin sunan Iblis Azazil. Qur'ani ne ya ambace shi da Iblisu, amma asalin shi a can ko sunan shi a tsakanin mala'iku Azazil, da zaira, Azazil da ba da alikafa da zaira da alif da wata zaira da ya da lam'ara, Azazil, haka ne sunan shi. Kana abdan muqarraban, farko ya zanto bawa ne abin kusantarwa. Abadallaha tabaraka wa ta'ala, ya bauta ma Ubangiji mai albarka da ɗaukaka, fi kulli shibrin, a cikin kowace taƙa, ba ma taƙa ba, a kowane ɗani. Menene shibru? Tsakanin babban yatsanka da manuni, in kai haka shine shibru. To babu duk duniya ba inda za ka ɗana tsakanin babban yatsanka zuwa ƙarshen manuninka face shi ya taɓa ibada a wannan wuri, saboda yawan ibadar shi. Ya bauta ma Allah maɗaukakin sarki akan kowane menene shibri, fi kulli shibrin ala wajhil ardi, a kowane ɗani a fuskar ƙasa, alfa sanatin, sai 1000, kowane ɗani sau 1000 ya bauta ma Allah a wurin. Wa kana khazinal jannati, ya zanto mai gadin aljanna kafin Ridwanu, 40,000 sanatin, shekara 40,000.
Wajahada, yayi jihadi 60 alfa sanatin, shekara 60,000. Hadha qabla Adama, amma duk wani ababe da yayi kamin halitta Annabi Adamu ne. Walamma khalaqa Allahu Adama, da Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adamu, wa amara al mala'ikata bis sujudi lahu, ya umarci mala'iku da su yi ma Annabi Adamu sujada. Qasa Iblisu, sai Iblis ya yi kiyasi, sai ya yi kwatance ma'a wujudin nassi, tare da samuwar nassi. Shi ko malamai suna cewa la qiyasa ba'da wujudin nassi, babu kiyasi bayan samuwar nassi. Kana koma kwatance bayan Allah ya ce kaza? Kana koma kwatance bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kaza? Ai kaga ba wani maganar kwatance in dai nassi ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi Iblis yayi ƙoƙarin yin kiyasi ne ma'a wujudin nassi, tare da samuwar nassi. Qala innahu khairun min Adama, sai ya ce wai ai yafi Adamu, fala yasjudu lahu, don haka ba zai yi ma Adamu sujada ba. Famtana, a sai yaki. Fasajadal mala'ikatu, su kuma sauran mala'iku suka yi sujada ɗin nan. Kana sujudu fil asli marratan wahidatan. Shehu ya ce dama sujada da ake ko a cikin sallah a asalin farko sau ɗaya ake yi. Wa hadha huwa al, to wannan shine qiyasi, huwa la'iqu, shine wanda ya dace. Ma'ana asalin sujada guda ce. Sanda mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sauka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi a garu Hira'in, ya koya, ya gwada mishi da ake sallah, asali sujada ɗaya ce ake yi. Malamai na maganganu akan kissar sujadar ta zama biyu, wallahu a'lam. To shine Shehu radiyallahu ta'ala ce li'anna Allah, domin Allah madaukin sarki, wahidun, guda ne, Allah guda ne tilo. Fasujudu, da haka sai ita sujadar ta ibada ga Allah, kana wahida, ita ma ta zama guda. Walakin na Iblisa, sai dai shi Iblis din, walakin sai dai lamma sajadal mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka yi sujada ɗin nan, nisfa yaumin, wato nisfa yaumin, wato rabin yini, khamsa mi'ati amin, shekara 500 kenan. Wa rafa'u ru'usahum, suka cirato kansu. Kaji, da mala'iku suka yi wannan sujadar sai da suka yi shekara 500 cikin sujada ɗin nan. Allahu akbar. Wa rafa'u ru'usahum, sannan suka ɗauko kawunan, suka ɗago kawunan su, mina sujudi, daga sujada. Wa ra'au Iblisa imtana, sai suka ga shi Iblis yana nan yayi kememe, ya ƙin sujada ɗin nan. Lam yasjud, bai sujada ba. Raja'u thaniyatan, sai suka sake koma su ce Allah, mu dai ba mu tare da shi, mun ma ƙara. Allahu akbar. Sai suka ƙara sujada ta nawa? Ta biyu. Raja'u thaniyatan, sajadu sujudan thaniyan. Aka ce wannan sujada ta biyu da suka yi, sun yi ta ne shukuran lillahi tabaraka ta'ala, cewa ka Allah mun gode, Allah mun gode da kai muna arzikin yin da'a gare ka. Ga Iblis na ashe ya ki da'ar Allah, bari mu maka sujada godiya. Sai suka ƙara ta biyu a matsayin sujada sun gode ma Allah da Allah ya musu arzikin bin umarnin shi. Domin sai Allah ya arziki, sai Allah ya maka arzikin da'a gare shi zaka yi mishi. An fahimci wa ma sha'una ne illa in sha Allahu. To shine suka yi sujada ta biyu shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, haythu, ta yanda lam yabtalhum, Allah bai jarrabe su ba, bi mabtala bihi Iblisa, da abin da ya jarrabi Iblis da shi ba. Fasara sujudu marrataini, sai sujadu suka zama, sujada ta zama biyu. Kana ruku'un wahidun, ruku'i shi ma asali ɗaya ne, wa sujudun wahidun, da sujada ɗaya. La'annal ma'buda, domin abin yi mabautar, wahidun, ai guda ne. Walakin na thaniyata, sai dai sujada ta biyu, shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, godiya ce ga Allah da mala'iku suka yi. Alqa shubhatan alal mala'ikati, shedan ya so ya jefa shubha akan mala'iku. Law lam yurid hallahu, da Allah bai nufi mala'iku da arziki ba, ma qadarna ala raddi, ma qadaru ala raddi hakinan, da ba su iya ikon mayar da wannan shubhar da shedan ya jefa musu ba. La yaqdiru ahadun an yaruddaha bil aqli, wannan shubhar da shedan ya so ya jefa musu ba mai iya, ba ta mai duwa da hankali, ba wani ɗaya mai iya mayar da ita a hankalce. Qala, sai ya ce ana alamu, ni na san, anna Allah, lalle shi Allah, huwa rabbi, shine ubangiji na, wa khaliqi, shine mahalicci na, wa maliki, shike mallakata. An fahimci ma'ana? Lima khalaqani ba'da an alima anni shaqiyyun yu'adhibuni. Kaji, wannan shubha ce je so ya jefa mala'iku. Yace na san Allah Madaukakin sarki shine ubangiji na, shine mahalicci na, shine mamallaki na. To wai me yasa bai san wannan ya fara saban ba? Ai dan la yusalu amma yaf'al. Shi Allah ya sa doka, ba a ce ma Allah me yasa Allah ya kaza. Rashin kunya ne, tsura ce, fitsara ce shedan yayi. Sai ya ce lima, wai me yasa khalaqani, ya halicce ni, ba'ad an alima, bayan ya san anni shaqiyun, ni mara arziki ne, yu'adhibuni, zai azabtar da ni. Halla tarakani, to me yasa tun farko bai banni ba, ya zan ba a yi ni ba, shi kenan ya huta. Kaji, walan ma khalaqani, amma da ya halicce ni, ana uti'uhu, aini na yi mishi da'a farko, huwa rabbi, shine ubangiji na, kuma na mishi da'a din. To lima ya amuruni bis sujudi li ghairihi? Tunda shine mahalicci na kuma na bauta mishi a matsayin shi na mahalicci na, to ya aka yi kuma ya umurce ni in yi sujada ga wani ne? Don Adamu wani shi ne ai, ba shi ba ne ba. Wa huwa Adamu, shine Adamu. Walam mamtana'atu, da na ƙi ani sujudi, yin sujada ɗin nan, li Adama, ga Adamu, lima tsaradani, misa ya kore ni? Da Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya kore shi daga aljanna, aka ce ya fita. Aljanna gidan masu da'a ga Allah ce, ba gidan masu saban Allah ba. Shi yasa sai Allah ya kore shi daga aljanna din. Shine yake cewa to me yasa lima tsaradani, me yasa ya kore ni? Wala alani, ya la'ance ni, waja'alani shaqiyan, kuma ya sanya ni mara arziki, wa ana ma qultu shay'an, kuma ba tare da na ce komi ba, ai komi ban ce ba, illa anni la a'budu ghayra rabbi faqat. Ni cewa ne abin da na yi kawai, na ki in bauta ma wani ubangiji na, ni Allah ubangiji na kaɗai nake bauta ma. Da Allah ba shubha ba ce ba, aka shubha ce ya jefa, ya ce ni ubangiji na kaɗai nake bauta mawa. La asjudu li ghairi llahi, ba zai yi sujada ga wani Allah ba. Fatara da ni, don wannan abu da na yi sai ya kore ni, wa huwa ya'lam, kuma yana sane. Allahu lamma alima fi azalihi, shewa ya ce Allah madaukakin sarki da Allah ya sani, dama Allah ya sani din, fi azali, tun azal, ilimin Allah ya rigaya, annahu, cewa idza amarani bis sujudi, a shi shedan ki yake wannan magana, yake cewa to tunda a azaliya ta ubangiji ya san cewa idza amarani bis sujudi li Adama, in ya umurce ni in ma Adamu sujada, la asjudu, ba ni lahu, ga Adamu din, ya san ba zan yi ba. To lima amarani bis sujudi lahu? Tunda a azaliyar ce ai ya san ko ya ce in yi ba yin zan yi ba, to me yasa ya ce in yi? Subhanallah, shi dan da ke wannan rashin arziki. Walan ma la'anani, da ya la'ance ni, wa taradani, ya koro ni daga aljanna, waja'alani shaqiyan, ya sanya ni mara arziki, ana ni wa kullu man tabi'ani, ya ce da ni da duk wanda ya mini da'a duk ba mu da arziki. To lima tarakani fid duniya? To misa ya bani duniya? Ya shafe ni mana. Misa ya bani duniya? Wa sallatani ala bani Adama, har ya wakilta ni ga 'ya'yan Adamu, adlalluhum, in batar da su, wa ugwihim, in halakar da su. Wa talabtu, kuma a ƙarshe na nema, na roƙe shi an yi akhirani, cewa ya jinkirta mini, ila akhirid dahari, zuwa ƙarshen duniya. Fa qabila min, ya ce ya yarda. Duk me yasa aka yi haka? Ka san ya ce rabbi fa anzurni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka min al-munzarin ila yawmi al-waqtil ma'lum. To shine sai ya ce wa talabtu, na nema an yi akhirani, ya jinkirta mini, ila akhirid dahr, zuwa ƙarshen zamani. Fa qabila minni hadha aidan, kuma ya karɓa mini. Wa huwa ya'lamu, kuma yana sane da anna aliman laysa fihi sharrun, ai duk wanda an masa ni bai fada ma sharri, bai ta san ma sharri, yana sane. Subhanallah, an fahimci ma'ana anna aliman laysa fihi sharrun afdalu min alimin fihi sharrun. Kaji ya ce kuma ya san cewa duk masani wanda babu sharri a cikin shi shine yafi bisa ga masanin da adda sharri tare da shi. To ya san ni sharri ne, misa ya makai ne ni? Subhanallah. Halla arahan nasa, mi hana ya hutar da mutane, minni, daga sharri na, wa qatalani, ya halaka ni, shikenan. Amma kuma ya barni tsakanin mutane ina rayuwa, kuma na roƙi ya barni har zuwa ƙarshen duniya, ya ce kuma ya barni. To waɗannan tambayoyi za a ba shi amsa. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ajabal haqqu tabaraka wa ta'ala, ubangiji sarkin gaskiya mai albarka da ɗaukaka sai ya amsa ga kulla hadhihi shubuhati, dukkan waɗannan shubuhoha. Jawabuha, Shehu ya ce ga yadda amsoshin suke. Amsar ita ce anna kalimata ula, magana shi ta farko cewa laysar bi haqqin indahu faqat, A laysat bi haqqin indahu faqat, ba gaskiya bace. Ala ya ce wai inni khaliqu. Allah ya ce magana ce ta farko, ba ya ce Allah ne mahaliccin shi ba, Allah ne ubangijin shi, Allah ne mamallakin shi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan magana da ya faɗa ƙarya yake yi, ba haka abun yake gare shi ba. Cewa da inni khaliqu, wa ya yarda ni mahaliccin shi ne, wa inni rabbuhu, ni ubangijin shi ne. In kuntu ana khaliquhu, to inni ni ne mahaliccin nashi kamar yadda ya ce, wa rabbuhu, kuma ni ne ubangijin nashi kamar yadda ya ce, to fa ana la us'alu amma af'alu. To ai ni in dai ba a tambaya, me yasa ya tambayi ni? In ya yarda da cewa ni ne mahaliccin nashi, ni ne ubangijin nashi, to ai na sanya doka in dai kar a yi tambaya. In ya waɗanda suka yarda da ni Allah ne, ai ba su tambaya ta. To inda ya yarda da ni ubangijin shi ne, me yasa ya tambaye ni in ya yarda? Amsa ba ta fito ba. Yawwa, shine ya ce ar-rabbul khaliqu, ubangiji mahalicci, ya tasarrafu kaifa yasha'u, ai yana juya halittun shi ne yadda yake so. An fahimci ma'ana? Huwa shi, an fahimci ma'ana ko? Awwalan, farko, a ƙarra, ya tabbatar, annallaha khaliquhu, cewa ubangiji Allah madaukakin sarki mahaliccin shi ne, wa rabbuhu, ubangijin shi ne, wa sayyiduhu, kuma mahaliccin shi ne. In kana hadha haqqan, in abin da ya faɗa a bakin nashi haka ne, gaskiya ne, to laisa alaihi illa an yamtathila kullama amarahu bihi. To ai ba abin da yake wajibi akan bawa ya zuwa mahaliccin shi, mamallakin shi, illa me? Illa ya cika umarni, ya yi biyayya. In haka din ne, ai ba abin da yake kan bawa, bawan da ya yarda shi bawa ne, bawan da ya yarda Allah ne mahaliccin shi, bawan da ya yarda Allah ne ubangijin shi, bawan da ya yarda Allah ne mamallakin shi, to ai ba abin da yake kan shi illa ya cika umarnin Allah ɗin ko? To shi me yasa bai cika ba? Kenan ashe bai yarda ba, ƙarya yake ko da ya faɗi wannan. Ina fatan an fahimci ma'ana. To shine laysa alaihi illa an yamtathila kullama amarahu bihi faqat. Fa qawluhu inni abdul lillahi, cewa da ya wai ni bawan Allah ne, hadha laysa bi haqqin indahu, shi ma wannan magana a wajen shi ba gaskiya ba ne ba. Wali hadha, saboda haka ne ma ya ta'arradu hadhihi al-i'tiradati, yake mini wannan gilmawa, in ce ayi ya ce bai yi. Inda ya yarda da cewa shi bawa ne gare ni, ai zai kawai. Domin menene bautar? Yanzu aka tambaye ku ta'arifin ma huwal ibadatu, me ake ce ma ibada ga Allah? Me ya amsar? Yin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da Allah ya ce, ba shine ibada ba? Akwai wani abu ibada banda haka? To in ya yarda shi bawan Allah ne, to ga ibada an ce ya yaƙi, ashe bai yarda shi bawan ba ne ba kenan. Saboda ba komai ake ce ma ibada ba. Allah ya ce yi sallah, sai ka yi. Shi yasa ake ce ma sallah ibada. Saboda me? Saboda cika umarnin Allah ne. Allah ya ce kar ka yi zina, ka bari, ka yi ibada ta wajen me? Barin abin da Allah ya hana ka. An fahimci ma'ana? To wannan shi ake ce ma ibada, imtithalul amri wajtinabun nahyi shine ibada. Bin umarnin Allah, barin hanin shine ibada. An fahimci ma'ana? To shine Allah subhanahu wataala ya ce inda ya yarda da cewa shi bawa ne ga Allah din gare ni, to don menene yake yi mini wannan itiradi, yana girma mini in ce yayi ya ƙi? Wa shubhatu Iblis hadhihi, wannan shubuha, wannan rikici da Iblis ya yi, hiya allati adallat tawaifa, ita ce ta halakar da ƙungiyoyi, min awwalid dahari, tun a farkon zamani, ila akhir, farkon duniya, ila akhir dahari, har zuwa ƙarshen duniya. Ala ya ce innahu khairun min Adama, wai ya fi Adamu. Hadha khuliqa min tinin, ai shi Adamu an halicce shi daga laka, wa huwa khuliqa min nurin, wai kuma shi an halicce shi daga haske. Saboda yana ganin wuta mecece? Haske gare ta, amma kuma tana da zafi, tana da bakin ciki, tana da girman kai, ba hasken kawai ba ne ba. Ka gani? To shine abadallaha kaza min alafi sinina, cewa wai ya bauta ma Allah shekaru dubbai kaza, muqarriban, yana mai neman kusanci, inda Allah, a wajen Allah. Wa hadha khuliqa, shi ko wannan an halicce shi al yawma, yau kawai, kuma min dinin, da laka. Kaifa yakunu khairan minni, ya zai hini? Shekara dubu kaza ne ina ibada, shi ko an yi shi da rana guda. Ran da aka yi shi aka busa mishi rai, ran nan kuma ake cewa in gaishe shi yana gaba da ni. Kaga kiyasi ne na banza. Lam ya'lam anna Allah, shewa ya ce shi shedan bai san cewa anna Allah, Allah madaukin sarki ba, fa'alun lima yuridu, ai Allah yana yin abin da yake nufi ne, fa'alun lima yuridu ne. Falamma jaa Awwalal anbiya'i Nuhun alaihi salatu wassalam, ko kuma walamma falamma ja'a awwalul anbiya'i, lokacin da farkon annabawa ya zo. Wane ne farkon manzanni? A Nuhu ko shine farkon manzanni. To lokacin da annabi Nuhu ya zo alaihi salatu wassalam, qala qaumuhu, mutanen shi cewa suka, in hadha illa basharun mithlukum, ai wannan ba kowa ba ne sai mutum irin ku. To ya za a ce yana mutum irin ku kuma ya ce wai Allah ya aiko shi? Inda Allah aikowa zai yi, ai zai diba cikin mala'iku ne, amma ya diba cikin mutum. To me yasa ku ba aiko ku ba? Kaga kiyasi na banza. Dama duk wanda zai bace da irin wannan kiyasin yake bacewa. An fahimci ma'ana? Saboda haka bata ce wani daga al'umma wani annabi ko manzo ya dubi wannan manzo ya ce wai ai irin su yake, kamar kowa ne. Wallahi bata ce, wallahi halaka ce, wallahi bata ce, wallahi halaka ce. Domin ko ba komi, cewa Allah ya sanya shi matsayin manzo, kai bai yi ka manzo ba, ya nuna ba ɗaya kuke ba. Ai duk musulmi mai hankali, kowa ya san cewa kowane manzo ya yi al'ummar shi. Akwai mai musu wannan? Babban dalili na cewa kowane manzo ya fi al'ummar shi kuma na ƙarara shine kasantuwar cewa shi ɗaya aka yi manzo, ba su al'ummar ba. Da bai fi su ba, ana ware shi shi kaɗai a yi shi manzo a ƙyale su. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala yana son, daga hikimomin shi, yana son ya nuna mana halittun shi bai daidaita sahu gare su a daraja ba. Domin da Allah ya ga dama, wane ne aka aiko ma dukkan manzanni a matsayin dan aikin Allah? Ba mala'ika Jibrilu ba? Ba shine jekadan Allah na wahayi ba? To Allah bai da ikon aika ma kowa? Ya aiko mini Jibrilu kai tsaye da ya gaya mini sako ne, ya aika ma araran mai aika ma malam, kowa ma Allah bai iya haka? To amma Allah yana son ya nuna mana a halittun bai daidaita mu a daraja ba. Shi yasa sai ya aiko annabi Muhammadu shi kadai ga duk duniya, domin duk wanda zai bi Allah sai ya bi annabi Muhammadu sannan ya bi Allah. Har Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wato hikimomin Allah suna da yawa waɗanda yake nuna mana cewa yana Ubangiji subhanahu ta'ala yana son mu fahimci cewa a halittun shi bai daidaita daraja ba. Yanzu misali, da ɗiya da jikoki da tattaɓa kunne duka ba halitta, da uwaye ba halittar Allah ba ne ba? To Allah madaukakin sarki bai da ikon kawai kowane ɗa sai kawai ya buɗe ido ya gan shi? Allah bai iya haka nan? Amma don mu girmama iyayenmu, gano uwayenmu sun yi mu, sai Allah ya sa sanadiyar samuwar mu ta jikin uwayenmu, don mu girmama uwayenmu suna sama da mu. In dai mutum ba dan wake ba ne ba, in dai mutum ba dan wake ba ne, ya san uban shi ya fi shi. Ko bai fi shi da komi ba, ya fi shi da daraja haihuwa. Kuma ya yi haƙuri, ba sanda za a yi tangam, ba lokaci ɗa ya yi haƙuri. Tun da ya yadda uban shi ya haihe shi, wallahi ya gama da shi. Babu ran da za a yi tangam wace an yi juyin juya hali, ɗa ya haihu uba ne an yi ba bashi. Akwai lokacin da za a yi wannan tangam ɗin? Babu. Tun da babanka ya zama babanka, daga sanda ya zama babanka har abada babanka ne. Ko ka so ko ka ƙi, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka yi biyayya ko baka yi biyayya ba, hasali ma kama yi biyayya kawai ka huta. Kai ba babanka ba, wanka ma, tun da ka yadda ya zama wanka, to har abada wanka ne. Babu wata ranar da za ta zo wanka ya dawo tsararka. Ka yi haƙuri, wanka da ya zama wanka, ya zama wanka har abada, ba lokacin da zai da. Kaga duk Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana me? Watan hihiko, cewa hum darajatun inda Allah. Ko masu imani wasu hawan hawan daraja ne, annabawan ma hawan hawan daraja ne, manzannin ma hawa hawan daraja ne. Duk halittun Allah, sunnar Allah ce, Allah subhanahu ta'ala bai daidaita sahu a darajojin halittun shi ba. Daidai a dabbobi ma, wata dabba ta fi wata a dabbobi. Yanzu misali a karnuka, kare yana cikin halitta koma baya ta Allah. To a cikin jinsin kare gaba ɗaya, kai ka ce karen da Allah subhanahu ta'ala ya ambata a Alƙur'ani yana daidai da karen unguwarmu yanzu? To duk a halitta ba karnuka ba ne ba? Amma shi wannan Allah subhanahu ta'ala ya ambace shi a cikin suratul Kahfi, sai ya quluna me? Thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Ai ta wadin kalbu kalbu. To wannan kanan daidai yake da na unguwarmu ko unguwarka? Duk da kare ɗin ne, amma shi wannan an darajanta shi, an girmama shi, an karrama shi da ambaton shi a Alƙur'ani.
Sanda kuma duk ka karanta Alƙur'ani ka ce sai ya ƙulu na thalathatun rabi'uhum kalbuhum, wannan kalbuhum karansu, in ka faɗe shi kana da lada 50. Saboda kal ga kaulasan, ga lam, ga ba, ga hum ɗin. To yanke hum ɗin ka ce kalbu, kare. To ba ordinary kare ba ne. Sanda ka ce kalbu ɗin nan kana da lada 30. To ce makaran ungoku kalbu ka samu lada ko rabi? Ba ka da ko rabin lada in sau 1000 ka ambace shi. Amma wannan na cikin Suratul Kahfi, in ka ce rabi'uhum kalbuhum, wannan kalbu ɗin kana lada 30. Sadisuhum kalbuhum, wannan kalbun kana lada 30. Wa kalbuhum basidun zira'ai kalbuhum, kalbu ɗin nan kana lada 30. Don Allah kamar sauran karnai ne? Kaga ashe Allah ya nuna mana ko a tsakanin karnuka wani ya fi wasu. Shine karan Ashabul Kahfi. In ka zo a nuku taguwai, taguwan duniya, raƙuma mata na duniya, kana cewa dukkan taguwa daidai take da naqatu salih. Wa qala lahum rasulullahi naqatallah, in ka ce naqata ɗin nan kana lada 40. Don Allah daidai take da sauran taguwoyi? Hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardillah. Ita ma wannan naqatun tana daidai da sauran taguwai? Kaga a cikin taguwoyi ita ta daban ce. Haka ne ko? Alhuda huda, alhuda huda tsuntsu ne, kuma ƙila har gobe da jibi akwai shi a cikin daji. Amma wancan da Allah ya ambata a Alƙur'ani bai daidai da kowane alhuda huda. A cikin Suratul Namli, Annabi Sulaiman yana ƙala mali la aral hudhuda am kana min al-ghaibin. La aral huda, alhuda huda, alhudhuda kusan harafi nawa ne? Ga ma'arifa i. Kaga shi nan daban ne kenan. Kaga shi ma yana cewa daidai yake da sauran alhuda hudan duniya? Ba daidai yake ba. To haka na haka ijilu, an ja'a bi ijilin, ɗan maraƙi. Da Allah ɗan maraƙin unguwar ga yanzu nawa ne? Balle na garin ga. Amma duk daidai suke da wancan bi ijilin hanizin ɗin ko ijilin saminin ɗin na Annabi Ibrahim? Daidai suke? To kaga duk ire-iren nan misalan suna da yawa. Allah subhanahu wataala yana ba misalan don mu gano garuruwa na duniya, wanda cikinsu akwai garin Gusau da sauran garuruwan Zamfara. Don Allah, garin Gusau ko wani gari yana daidai da Makka da Madina? Kaga Allah ya girmama Makka da Madina, har Allah ya kirawo Makka a cikin Qur'an da Ummul Qura, litunzira ummal qura wa man hawlaha. Kaga ba dai an ce mata uwar alƙaryu, kuma duk duniya ba inda ake zuwa a sauke farilla aikin haji sai ina? Sai Makka. Girma ne gare ta. Me yasa ba za a zo Gusau ba? In dutse ne da ake hawa a Makka, babu shi a Gusau? Akwai su da yawa duwatsun, amma ba ka zuwa na Gusau ka hau ka ce kayan aikin haji. Kaga Allah yana nuna mana ita Makka daban take da sauran garuruwa, shi dutsen da ake hawa daban yake da sauran duwatsu. Har manzo Allah yake cewa alhajju Arafa, haƙiƙanin aikin haji tsayuwar Arfa. To duk irin waɗannan misalai, to duk mun yadda sai a wajen Annabi Muhammadu za mu yi musu? A'a, shi ba mu yadda ba, a shi kamar kowa ne. Mun yadda da naqatu salih ta yi dukkan taguwai, mun yadda da karan Ashabul Kahfi ya fi dukkan karnai, mun yadda da maraƙin Annabi Ibrahim ya fi dukkan maruƙa, mun yadda da alhuda-hudan lokacin Annabi Sulaiman ya fi dukkan alhuda-hudai, amma ba mu yadda Annabi Muhammadu ya fi kowa da kowa ba. Ji ba gani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dama, Allahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, ko a kuɗi, ko a kuɗi. Kuma wallahi mutum ya yadda, mutum ya yadda da an zo ana magana ana so a nuna mai kuɗi ne, zai ce a kai shuru, ga mai gida nan, ba ja, wai ga mai gida nan Alhaji wani, mai gida ne ne a bacci mai kuɗi gaban su Alhaji wani, ya sallama, ya yadda, ya yadda sun yi shi ko. To di ba gani wannan tunani wani iri ne a mutum, amma ya koma yana gani a'a, har ma a za a tada jijiyar waya ana jayayya da musulmi akan cewa manzo Allah ya fi kowa, sallallahu alaihi wa sallama, akan cewa manzo Allah ya fi kowa. Musulmin da ya ce la Kirista ko ba Yahude ko mushriki wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi yanzu yanzu ne ya musulunta, daidai yake da sauran kahiran duniya? Yanzu ne ya musulunta, wallahi yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya fi dukkan kafiran duniya, tunda su har yanzu ba su ce la ilaha illallah ba, shi ko ya ce din yanzu. To wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah madaukin sarki ya fi ko shedan sai ya ƙi yarda, sai yana ganin a'a, bai yarda da a ce ya za a ce rana ɗai. To ai Bahaushe yana cewa rana ɗai Allah ka yin bature.
Ko ba rana ɗaya Allah ka bature ba. To shi baƙin ciki ne a ce ya yi shekaru dubbai yana ibada, ya karaɗe duniya da ibada, babu inda wani shibri yake a duniya face ya taɓa ibada shekara 1000 a wurin. Shi ku Annabi Adamu an yi shi yau yau, an ce kuma ya gaishe shi, sai yana ganin ya za a yi haka. To Ubangijin da ya ba shi dama ya shekaru dubbai yana ibada ɗin nan, shi ne kuma ya fifita Adamu a kan shi. To ya zai yi? Ya kake haihuwar ɗa ya fi ka kuɗi? Ya kake haihuwar ɗa ya fi ka ilimi? Ai ka gani, ba ka cewa na riga shi zuwa duniya, ban yadda da ya hi ni kuɗi ba. Tun da zahiri ne wannan kayan ba ka musu wannan. Kaga yana da dan ƙarerewar mota ba ka da, yana da kantareren gida ba ka da, wannan kaga dahir shi wannan ka sallama ba ka musu. Amma ita daraja tun da ba a ganta ba, ba a yadda ba. Kai, to Allah ta'ala ya samu dace. Shine shedan shi abin da yake kwatantawa kenan. Yace su mutanen Annabi Nuhu suka ce mashi, in hadha illa basharun mithlukum la yastahiqu an yattabi'uhu illa akhirul ummati, ba wanda ya dace ya bi shi sai ƙarshen al'ummatai. Wa haka za qalat Quraishun, su ma haka Quraishawa suka ce fi Muhammadin, a cikin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa hadhihi shubhatun, shehu ya ce wannan shubha ce wadda la tartafi'u anin nasi, tunda shedan ya sako ta a matsayin bom a tsakanin halakakku da batattu, ba za ta ɗaukake ba gabanin mutane. Wa kullu shubhatin ba'adu, da dukkan wata shubha, inna ma ta tafarra'u min hadhihi shubhati. Shehu ya ce duk wata shubha ta ƙoƙarin kwatance ga ikon Allah, ce a to kai ka yarda a ce yanzu ko ya zo amma ya fika, ko ya zo Allah ya bashi gausiya, ko ya zo Allah ya bashi walittaka, ko ya zo, kai ka yarda? To wannan duk wata shubha mai kama da wannan ta rassantu ne daga waccan shubha ta farko wadda shedan ya jefa, ita ce wannan da muka yi magana. Wa qulna, sai muka ce, ya Adamu, an jago, ya Adamu, Adamu, a uskun, ka zauna, anta kai, wa zawjukal jannata, da matarka a aljanna. Uskun anta wa zawjukal jannata, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna. Uskunil jannata anta wa zawjuka, ka zauna aljanna kai da matarka. Kaga nan wato ita zauju, lafazin zauju yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace. Kaga ba a ce uskun anta wa zaujatuka ba. Da haka a Larabci ka iya ce ma matar mutum zauju, miji ka ce mai zauju, mata ma ka ce mata mai zauju. Kana cewa kaifa zaujuka, ya iyalinka? Bai cewa a ai ba namiji bace, mace ce, bai ka ce zaujatuka ba. A'a, tunda Qur'ani ya zo, Qur'ani shine masdarul lugha al-arabiyya al-fusha, wato Qur'ani shine asalin lugha ta Larabci ingantatta mai kyau fiyo. To da haka nan bai bambanta tsakanin zauju namiji da mace ba. An fahimci ma'ana? Kana iya cewa kaifa zaujuka, ko ka ce zauji maridun, iyali na ba su da lafiya. Ka gani, alhali kuma baka ce zaujati ba, ka ce zauju. To me yasa aka gano ake ce ma zauju, a ce ma namiji zauju, a ce ma mace zauju? Allah subhanahu wataala yana cewa wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, kowane abu mun yi shi biyu, namiji mace. Kaga zawjaini tasniya ce ta me? Ta zauju. Na haka kowanne daga cikin su zauju ne. Subhanallazi khalaqal azwaja, al azwaju jam'i ne na azzauju. To shi yasa babu tsakanin da Larabci ana iya ce ma namiji azzauju, ana iya ce ma mace azzauju. Amma in kuma kace zaujatu kuma ba laifi din ai. Amma dai ko an ce zauju din ba a ce zaujatun ba, yayi, tun daga Qur'ani yayi. Ba ka cewa Qur'ani bai daidai ba ko alama. Ya Adamu, kai Adamu, wa qulna, muka ce, ya Adamu, Adamu, uskunil jannata, ka zauna aljanna, anta kai, wa zaujuka, da matarka, Hawwa'u, ita ce na Hawwa'u. Wa kula, ku ci, minha, a cikin aljanna, ragadan, a yalwace, la hajara fihi, ba a muku iyaka ba, ba sanke, duk abin da kuka dama ku ci a aljanna, haythu shi'tuma, duk abin da kuka so, da duk inda kuka so ku tafi, da duk abin da kuka so ku ci. Amma wala taqraba hadhihi shajarata, sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan itaciya kar ku kusance ta. Banda wannan itaciya, aka ware itaciya guda cikin dubban bishiyoyin da a cikin aljanna, aka ware bishiya guda, aka ce me? Kar su ci. An fahimci ma'ana? Aka ce kar su ci wannan itaciya din. Bil akli, wa hiya al hintatu, aka ce ita ce watan alkama, aka ce itaciyar alkama ce, Awil karamu, ko ɓaure. Wasu ka ce alkaram shine attin, ɓaure. Fatakuna min adh-dhalimin, idan kuka ci wannan itaciya, lalle za ku kasance daga waɗanda suka yi zalunci, shine suka saɓi Allah. Don ba komai ba ne sabo a ce yi ka ƙi, ko a ce bari ka ƙi bari, shine al-isyanu, shine al-ma'siyatu, sabo. Fa azallahum ash-shaytanu, shaydan maza maza sai ya darzar da su. Iblisu, Iblis, azhabahuma, sai ya tafiyar da su daga matsayarsu ta yi ma Allah da'a. Da suna bisa yi ma Allah da'a, sai shaidan ya tafiyar da su. An fahimci ma'ana? Anha, ko ya tafiyar da su anha, gabanin aljanna ɗin nan. Fa akhrajahuma, sai ya fidda su mimma kana fihi, daga abin da suka kasance a cikin shi, minan ni'imi, na ni'imomin aljanna ɗin nan. To da shedan yasa suka ci, a wani wuri an gaya mana ai shedan ne ya lallabo wajen su, sai ya ce masu: ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min alkhalidina. Kun san abin da yasa Allah ya ce karku? Duk yana ta zagayen su, duk ya zo sai ya ga suna karaɗe bishiyoyin aljanna, suna tsunka suna ci, amma in suka zo wajen wannan itaciyar ta alkama ko watan ta ɗin, sai su yi me? Sai su tsallake, ba su ci ba. Yau ya ga haka, gobe ya ga haka, rana ita yau ya ga haka. To shine wata rana sai ya ce, ah, to wai me yasa ba ku ci wannan, ba ku cin wannan? Halan ba ta da daɗi ne. Kaga makirci na shedan kenan. Halan ba ta da daɗi ne. Sai suka ce, a a, ai Allah ya ce kar mu ci. An yadda Allah ya ba mu umarnin mu ci kowace itaciya, amma ya hana mu cin wannan itaciya. Sai ce, Allah sarki. Ya ce, to kun san me yasa Allah ya hana ku? Ai ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati, ba komi yasa ubangijin ku ya ce kar ku ci wannan itaciya ba, illa an takuna malakai ne, kuna cinta tana sauka cikin ku, kuna zama mala'iku. To bai son ku zama mala'ikun ne, shi yasa ya ce kar ku ci. Aw takuna min al-khalidina, ko kuma yana son wata rana ne zai fidda ku. To kuna cin wannan itaciyar, to shikenan za ku dawoma, ba ku ba ita aljanna. An fahimci ma'ana? Allah yana son ya fidda ku ne, to amma in kun ci itaciyar za ku dawoma, dan shajaratul khuld ne. Yace hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Bana shiryatar da ku in nuna muku wata itaciyar da in kun ci, ka kusan duk wanda a cikin ni'ima a ce ga wani abun da zai yi ya dawwama, yaya? An fahimci ma'ana? Kana cikin jin daɗi, kana cikin zulumin kar jin daɗin nan ya yi me? Ya yanke. Sai a ce ma ga abin da in ka yi shi zaka dawwama ɗanɗan cikin jin daɗin nan, ba da gudu aikata za ka yi ba. To shi yasa ya ce hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, bana shiryatar da ku ga itaciyar da in kun ci za ku dawwama ba? Suka ce i. A wata hikaya, a wata magana, sai ya nuna musu wannan itaciya ɗin. Suka ce a'a. Iblis ya ce ina? A'a. Iblis ce ina? Fa qasamahuma, ya ce ya musu rantsuwa da Allah. Wato abin da ya sa yau da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, kamin ya yi musu wannan rantsuwa, Annabi Adamu saboda sanin shi da girman Allah, bai tunanin a ce wani daga halittar Allah yana iya yi ma Allah yaji ya rantse da Allah akan ƙarya. Annabi Adamu bai taɓa tunanin haka. Shi yasa shaidan na musu rantsuwa sai suka yadda. Wa qasamahuma inna lakuma laminan nas fadallahuma bi ghurur, ya ruɗe su, ya shiryar da su akan ƙarya da ruɗi. Falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, har zuwa dai ƙarshen kissa. To an riga an gaggaya mana kissar yadda ta faru ta wannan yaudara da shedan ya masu suka ci. Shine na Allah yake muna talhisi, summarizing kenan ko ake muna talhisin. Fa azallahum ash-shaytanu, sai shaydan watan ya tafiyar da su anha, daga aljanna, ya fitar da su daga aljanna, ma'ana ya zama dalilin a fitar da su daga aljanna. Fa akhrajahuma, ya fitar, kaga cewa ya fitar da su majazan ne, amma a hakikatan wane ne ya fitar da su? Allah ne ya fitar da su. Amma nan fa akhrajahuma, jingina fitar da su ga shedan majazi ne. Fa akhrajahuma, sai shedan ya fitar da su mimma kana fihi, daga abin da suka kasance a cikin shi na ni'ima. Wa qulna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka ce masu ihbitu, shikenan tunda mun ce kar ku ci itaciyar nan kun ci, to ihbidu, ku sauka, ilal ardi, zuwa ƙasa, antuma, ku biyun nan, kai Adamu da matarka Hawwa'u, bi mashtamaltuma alaihi, da duk abin da kuka tattaro a cikin tsatsanku na me? Na ƴaƴanku da zuri'ar ku kenan. Wala taqraba hadhihi ko shi ba'dukum Li ba'din adu, ba'dukum aduwwun li ba'din. Shikenan ku sauka, sashen ku zai rinka kiyayya da sashi. A aljanna ba kiyayya, amma sanadiyar wannan sharri na shaidan sai Allah ya ce to ku sauka ƙasa, kuma ina muku albishir za ku rinka kiyayya da juna. Daga cikin wannan musiba, ba'dukum aduwwun li ba'din, sashen ku zai zama mai kiyayya da sashi. Sannan walakum mustaqarrun fil ardi, sannan matabbatar ku a ƙasar take da ku da zuri'ar ku, wa mata'un, jin daɗin ku kowane iri a cikin ƙasar yake, ila hinin, har ya zuwa wani lokaci, ai ila waqtin ida'i ajalikum, zuwa lokacin karewar ajullanku. Alhamdulillah, ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya ana abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wanda sa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ka karɓi azumman mu, Allah ka karɓi ibadun mu, Allah ka karɓi sallolan mu, Allah ka karɓi sadakokin mu, Allah ka karɓi karance karancen mu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ka yi muna fatahi na alkhairai, ka kawo muna sabon arziki mai yawa mai albarka tabbatacce. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Duk mai wata buƙata a wannan wuri ta alkhairi, ko min girmanta, namiji ne ko mace, Ubangiji Allah ya biya mana dan girman Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Duk mai wata damuwa a wannan wuri, kowace iri ce, ko namiji ko mace ko babba ko yaro, Ubangiji Allah ka yaye mana don alƙadari da matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ka kiyaye mana addinin mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka kiyaye mana jinainan mu, Allah ka kiyaye mana mutuncin mu, Allah ka kiyaye mana iyalan mu, Allah ka kiyaye mana zuri'ar mu, Allah ka kiyaye mana ababen mallakan mu ƙanana da manya, alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, ka tsare mana addinin mu. Ya Allah, duk yadda zamani ya ruɗe rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, duk yadda zamani ya lalace, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan shari'a, mu da iyalanmu da zuri'ar mu, alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, ka gwada muna gaskiya gaskiya ce, kai muna arzikin binta. Allah, ka gwada muna ƙarya ƙarya ce, kai muna arzikin nisantar ta, alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Halin da jihar mu take, ƙasar mu take ciki, musamman jihar mu ta Zamfara, na matsalolin tsaro, Allah ka kawo muna ɗauki. Ya Allah, ka kawo muna ɗauki. Allah ka yaye muna waɗannan matsalola. Allah ka dawo muna da dawwammamen zaman lafiya tun daga gidaddajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Ya Allah, ƴan uwan mu musulmi da suka rasa rayukansu a cikin waɗannan matsalola, Ubangiji Allah ka karɓi shahadar su. Ya Allah, waɗanda suka rasa lafiyoyinsu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka maida musu da fiye da abin da suka rasa. Ya Allah, waɗanda ke hannun waɗancan mutane, Ubangiji Allah, bayinka ne ɗayan bayinka, Allah ka musu mafita ta gaggawa. Masu wannan aika-aika, in masu rabon shiriwa ne a rigayen sanin ka, ya Allah, Allah ka shirya su. In masu rabon shiriwa, Allah, bayinka ne ɗayan bayinka, mun yi imani, mun yadda, mun gamsu, mun natsu da kana da iko cikakke a kansu, Allah ka muna maganin su da alƙadarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Ya Allah, mu kuma ka kare mu da kariyarka, Allah ka tsare mu da tsarinka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu a cikin rayukanmu, Allah ka tsare mu a cikin iyalanmu, Allah ka tsare mu a cikin zuri'armu, Allah ka tsare mu a gida, Allah ka tsare mu a waje, Allah ka tsare mu safe, rana, maraice, dare. Allah ka tsare mu inda muka sani, ka tsare mu inda ba mu sani ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Yan uwan masu gudun hijira da suka baro gidaddajin su da garuruwan su, Allah ka mai da su a cikin mahallayyan su cikin kwanciyar hankali da wadata da ni'ima, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ka biya dukkan bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da iyayensu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Allah ka ji kan malamanmu da malamansu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Allah ka ji kan shekhananmu da shekhanansu, ka gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.